Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center, wacce muke da maganunuwa kala-kala. A yau za mu ɗora akan bayanin da muka ɗauko akan sunayen Allah, wanda muka ce Allah subhanahu wataala ya ce walillahi al-asmaul husna fa da biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da su, inji Allah subhanahu wataala. Yau za mu ɗora akan sunayen Allah, ko in ce akan sunan Allah al-Muminu. Yan uwa, ku dinga subscribing kuna liking domin ku samu lada, ku zama cikin ta'awalu alal birri wat taqwa wala ta'awalu alal ismi wal udwan. Ku yada alheri domin ku samu ladan alheri, kar ku yada zunubi domin ku samu zunubi daga Ubangiji. Wannan suna Allah almuminu 100 adadin sa a wajen malamai na awon ma'aunin abajada 136 ne. Akan yi roƙon Allah ta fuskoki daban-daban akan abin da ya danganci neman imani ya tsayu ga zuciyar mutum. Ma'anarsa suna almuminu shine Allah mai ba da imani ga wanda ya so, Allah mai kyautar imani ga wanda ya so, Allah wanda ake imani da shi kuma yake sa mutum imani, mai jin kai da tausayi. Yan uwa, duk mutumin da kuka ya fiye kangarewa ko ya fiye shaye-shaye ko mace ta fiye ba ta jin magana, ku dinka yawan karanta mata almumini, kuna toba mata a kunnen dama da kunnen hagu in za ta yi bacci. In Allah za ka ta na samun nutsuwa, tana samun nutsuwa, tana samun salama. Yan uwa, wannan suna almuminu yana da fa'idoji daban-daban ta ɓangaren abin da ya shafi ainihin yaro, ta ɓangaren idan an ga yana da rashin ji, kamar yadda ke faɗa. Mace mai ciki ma tana iya tofa wannan suna almuminu ta zuba a cikin ruwan zuma ta sha tsakar dare, za ta iya haifar yaro in Allah da mumini mahaddacin Qur'ani wanda yake mai tsoron Allah, ko yarinya mai tsoron Allah mai biyayya ga aure. Yan uwa, ku same mu a nambar waya 070 30 94 5511 ko ku zo.